Assalamu alaikum, sunana Fuad Umar, ina ce muku welcome to Qibla FM. Kamar yadda kuke sauraron mu kai tsaye, wato wani guntun magana ne da za mu zo mu yi, kuma in Allah da kamar yadda muka fada jiya cikin shirinmu da muka yi, inda muka rubuta Sheikh Abubakar Triumph Lawal, Sheikh Lawal Triumph sunan shi da aka san shi kenan, amma wato ainihin sunan shi officially shine Sheikh Lawal Abubakar, ce masoyin Annabi ne. Wasu mutanen wannan magana she musu kamar su tuma cikin teku, hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi, suna gan kamar takaka cikin waɗanda suka yi ma Qibla FM sako, wai ya je ya kirkiro wani magana ya diba manzan Allah, kuma kukunce masoyi manzan Allah ne. Wai ya je ya ci ma manzan Allah mutunci, kun ce wato Sheikh Lawal masoyi manzan Allah ne. Wai ya je ya yi ma manzan Allah kage da sharri, kun ce Sheikh Lawal masoyi manzan Allah ne. To waɗangan maganganun duka jita-jita, an ce an ce. In kana ji maganan nan kawai da kunninka, she baka bincike, she baka zuba ka duba abin da kyau, ka fada cikin tarkon nan. Ka gan kamar wanga emotional weakness nan an doki a yi haka haka da kwakwalwanka. Amma nan Qibla FM, na gaya muku, mu independent ne, muna kuma bincike, muna duban abu. Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, gonan Fuadu Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Kuma abin da Allah ya fahimtar da mu shi muke fadiwa, ba kame kame, ba wani na ce ka ce, ba ka isa ba ka sa muna wani pressure wai wani fahimtanka shi kenan shi mu ce a wani ya ce shi kenan. A'a, shi abin da Allah ya sa mu muka fahimci, in dai mun fahimce shi kan kuskure kuma ne, kai kuma she ka zauna gefe ka yi addu'a Allah sa mu gane. Amma dai an ta mu gane nan muna dindindin muna sai ka abin da mun yarda kaman gaskiya ne cikin kowane sha'ani. Ka gane? To wasu mutanen tun jiya har yau sun yi ƙoƙari sako kayi dubayya. Na ce musu wannan saƙon nan wasu lokacin ana da aikawa ne, amma son zuciya da son rai ya yi yawa cikin sakonnin nan. Yanzu wasu sun ce wai a kai Sheikh Lawal kotu kan maganan da ya fada. Akwai wani malamin da ya mini wannan magana ta kasa, ya ce wai ya kamata a kai shi kotu, shi na fasa da dariya. Sai ce ah, wannan nike dariya. Na ce mishi na yi dariya, abin da ya sa na yi dariya ne, in ka kai Sheikh Lawal kotu kan wannan magana, duk duniyan musulunci to ya yi nasara, ya win. Duk duniyan musulunci ya win. Akwai abin da yake mutum, wasu mutane suna gadama ne kamar ana wurin shan shayi. In ka ce kotu, akwai abin da ake yin kotu daban ne fawo, daban ne, ba gadama wurin shan shayi ba ne. Shi yasa da na ce in aka je kotu duk duniyar musulunci, na ce fawo Sheikh Lawal Triumph ya yi nasara, ya win. Inda duniyar musulunci ka je da shi kotu kan wannan magana, ya win. She ba mai shi mamaki, wata kaka ya sa je yi nasara wannan kotu. She na ce mishi to, in aka kai Sheikh Lawal kotu, me za a bukaci? Wasu a bukaci ya nuna inda ya samo wannan lafazin da inda ya je ji wannan batun kwarkwatan nan, ya nuna wurin nan. Wai abin da za a bukaci kenan. Sai na ce inda wannan za a bukaci, to shi kenan ya yi nasara kuma ya win case na easily, inda shi ne criterion nan. Shi ya ce mini, Alan, ni na wannan magana domin na ji kamar malamin an ce wai ya ce ko minti 5 ko 10 ma bai kai shi ya nuna wurin. Sai na ce a ni ban ji wannan ba, ni ban wani abubuwa kan ga wani one two na ga abin kenan, na gan shi, ba sai na je na bin irin wannan ba, na gan abin. To she ce wai na ce mishi ba shi ba ne abin da ni na gani, na ce zai winning na Ba shi ba ne, amma shi da kanshi da ya faɗi na kila ya fahimci abin nan haka nan, kila ya san kamar ko kotu ma abin da za a bukace ke na wurin shi. A ya san, ya sani, ya san abin da za a bukace wurin shi an je kotu shi ne ka nuna wurin nan, ko ba shi ba ne? Kai da ka ce ba abin da za a bukace kotun ba, she ka kira Cable FM yanzu nan, ko ka ki kasu, abin da za a bukace shi ne ya nuna wurin nan. Ina ya samu wannan magana? To inda za a ce ya nuna wurin nan domin ya tabbatar kamar ba shi ya zauna ya kirkiro maganan nan daga Kano ba, ba shi ya zauna daga Kano ne kirkiro wannan fassara ba, da ya nuna wurin nan, to na ce muku wannan ya win case in na kuma sauki ne. Inda shi ne ya win, domin duniyar musulmai duka Kur'ani da hadisai ake tafiya da shi 99.999999% duniyar musulmai duka, banda wasu mutane kila 10 ko 10 da suke cikin Katsina da sauransu Najeriya suka ce wuya su ba su yarda ba. Wani in ka cire 10 wani abu nan ka aje su gefe, duniyar musulmai 99.99999% da me ake tafiya? Kur'ani da kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake sun inganta, wanda kuma an yarda da su, da su ake tafiya. Duk da kake saurara ka yarda kamar haka nan ne. To in dai haka nan ne, wannan maganan ga da Sheikh Lawal Triumph ya yi, littafin hadisai ya ce akwai, littafin hadisai ya ce an yi wannan fassarar nan, magabata ya ce su kuma su yi wannan fassarar nan. To yanzu abin da za a yi ne sha ce a kawo littattafan a buɗe, a kawo Sahih Buhari, Sahih Muslim na abude. Ina ka samu wannan lafazin na wa ya taba fassara da wannan cikin magabatan ma? Abin da za a tambaye shi kenan, abin da za a tambaye shi daga kotu kenan. To in dai abin da za a tambaye shi daga kotu kenan, shi na ce muku ya win case in nan, ba wanda zai kada shi daga wannan kotu. Shi ne ke gaya muku, domin duk ƙasashen musulman duniya da aka kira ana amfani da littafin Sahih Buhari. Kuma duk wannan ƙasashen duka duniya gaba dai akwai standard version na Sahih Buhari, amma buga shi a turance. Duk duniyar musulunci akwai wanda aka buga shi standard version a turance. In ka tafi cikin manya-manyan jami'o'in duniya ka ga wannan littattafan na wurin nan. In baka jin larabci ne, ka karanta na turancin nan. To in kana karantawa, in ka kai kan wannan hadisin nan, kafin mu ci gaba, domin mu yi ma juna adalci, mu san kamar ba shi yi kawai yake da wannan ko shi ya zauna ya kirkiro wannan wangan ba. Ina so duk inda mutum kake yanzu nan kake sauraron mu on Cable FM, in kana da waya hannunka ko kana da wani tablet ko wani computer ne, ka je kan Google ka buga Sahih Buhari book 2788. Sahih Buhari, sai ka sa book 2788, hadith number 2789. Zan repeat, duk inda kake duniya, mu doko standard version na turancin nan, ka sa Sahih Buhari book 2788, hadith number 2789. To in ka sa wannan, shi ka danna search. In ka search, abin da zai bayyana nan, bari gwada maka abin da zai bayyana domin ni da kai mu kallo tare. Ga abin da zai bayyana in ka search. Wannan standard version ne na duk duniya na Sahih Buhari. Aga sama rubuta Sahih al-Bukhari book, hadith book 2788, Hadith number 2789. Shi aka ce wai Allah's messenger used to visit Ummu Haram bint Milhan, who would offer meals. Wai manzan Allah yakan visit, zamanin shi yana visit Ummu Haram. In ta zo, she ta offer mishi abinci. She ya ce nan gangawa Ummu Haram was the wife of Ubada bin As-Samit. Wai matan Ubada ne bin As-Samit. She nan ga ce kuma wai Allah's messenger once visited her and she provided him with food and started looking for lice in his head. Kun gan kwarkwata kenan wannan nan ganga lice, kwarkwata kenan. To wannan standard version Sahih Buhari kenan, wanda duk duniya ake amfani da shi in an zo wurin yaren Turanci duk duniya shi ke ga. To yanzu ka duba cikin wannan version ga wannan Sahih al-Buhari, she ka kai Malam Lawal Triumph court, ka je ka ce kawo inda ya gan kalman kwarkwata. She doko maka Sahih Buhari ga ya kawo, wanda duniyar musulmai duka an yadda da Sahih Buhari kamar littafin hadisi ne. She ciro wannan hadisin ga ya zo present, aka gan kuma gashi nan kalman kwarkwatan nan na wurin nan. An fassara hadisin na kan haka nan. To yanzu me kake samani kai zai faru daga kotun nan? Ya win case nan. Ya win case nan, ba wani magana kuma za a ce tashi ka ce gida. She za wasu da suka ce wai a kai shi kotun nan na yi dariya. Domin abin da za a bukace kotun nan shi ke ga. Shi ke ga za a bukace wurin nan da kuma ya kawo hadisi Sahih Buhari kuma ya gura ga nuna gashi nan. Shi yasa wasu mutane da dama sun ce su gaskiya suna neman version English nan na Sahih Buhari da hadisi yake. To duk duniyan da kake ka buga kan kwamfutanka domin kara ce na je na kawo wani magana daban, na zo na ba da wani fassara daban. Wanga gashi na wurin nan shi ke cikin Sahih Buhari nan, shi ne fassarar wannan hadisin nan cikin standard version na Sahih al-Bukhari, kuma an yi amfani da kalmar kwarkwata. Ka gani? To nan she kai ka zo ka ce kamar malamin ya zo ya yi ma manzo Allah karya, ya ce wai an gan kwarkwata kan shi. Alhali gashi nan Sahih Buhari standard version, gashi nan kalmar na wurin nan. Yanzu wani games ke ga? Mafari ka ce kai dai kana shakka wannan hadisin nan, tunda akwai wasu da suka ce wasu suna shakka hadisin nan, to she su sai wurin nan. Amma ka ce ba wanda ya tafa da shi ya zo zaune quick up wannan abin da ya zo jingina ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan magana karya ne. Wannan magana karya ne. Shi yasa nake ga mu kaman maganan nan ya faɗi ne domin wurin shi Sheikh wato Lawal Triumph ya yadda kaman hadisin nan sahihi ne, ya yadda kaman hadisin manzon Allah ne, shi yasa ya yadda. Ka gani? To nan in ka duba abin nan, in ka duba abin nan, in ka duba abin nan, ka duba abin nan da idanu mai kyau, ka gan kaman gashi nan ba shi ya kirkiro abin ba, kuma shi ya yadda kuma da littafin Sahih Buhari. In kai ba ka yadda da shi ba, shi ya yadda kaman ingantaccen littafi ne, kuma hadisin nan ya yadda kaman sahihi ne. Yanzu wani case za ka kake da shi daga kotu against him? Yasa nake gaya mu kamar wani abu na nan mutum a ta aje abin ana duba. Ba in ka ce kai dai kana gan kamar hadisin nan da'ifi ne, to wannan kotu ba ka ce ma wanda ya yarda kamar sahihi ne kama kama shi da laifi fa. Ba ka faɗi haka na ai wulgi da magananka. Shi yasa batun kotun nan bai work, bai aiki. Abin da ake yin kotu ne ana kawo, ka kawo hujjanka ka defend magananka. An ce kaza kaza, shi ka kawo hujjan nan. To shi ya kai kawon ga shi kenan. Ka kawo shi kenan. To yanzu Very good. Akwai wani ya ce wai shi dai ko ya ganin an nuna gaban gashi na cikin Sahih Buhari na, amma da shi bai yarda ba. To kaga wani gadama daban kake yi nau. Amma yanzu dai ka yarda dai kaman ba shi Sheikh Lawal ya zauna ya cook up, ya dafa wani kalamai domin ya saka wurin ba. Ka yarda da haka nan. A shi ne abin da aka ce ya yi. Shi ne abin da aka ce ya yi, aka ce ya zagi manzo Allah, ya cook up, ya kirkiro wani abu da yake shi ya zo dangana ma manzo Allah. Ta yanzu an yarda kaman bai yi wannan ba kenan, domin gashi na abin cikin Sahih Buhari. Kun gani nan na ce kamar ya kamata in ana yabu a yi shi based on abin da Ubangiji ya nuna maka ka fahimce. To ni wannan kagan researching ya nuna kamar gashi nan abin nan yana wurin nan. Shi yasa in Sheikh Lawal ya zo karanta hadisin nan, to ka yi guntu ka zo ka ce wai ya kirkiro wani magana yana dangana ma manzo Allah. Wannan shi dai wanda bai je ya yi bincike ba, wanda bai je ya duba takardan ba, wanda bai duba takardun ba, shi dai yadda ya ce kaman kai ka je ka faɗi kawai shi ya yadda. Amma ya duba ya gani haka na ce ta wannan Sheikh Lawal Triumph shi ya yadda kaman hadisi ne ingantacce hadisi, ya yadda da wannan hadisi nan, ya gama da kayi, ya pass testing nan, ya pass testing. Shi ta wani abu na nan ba ku son abin nan ku ta yin shi, abin ya pass. Wannan ga ana ba mutum 100 ne kan zo ka nuna abun nan. In 100 ne, in ya zo ma yanda ya ce wai 5 minutes ya kawo, ya kamata kara mishi 110. Domin ya zo within minti 5 dai ka nuna wurin nan. In dai shi ne ce ka ce da haka shi kotu, aya baka da case. In kana sauraron mu wannan lokacin ga ka kira mu yanzu nan Cable FM, ka zo ka tofa albarkacin bakinka yanzu yanzu nan. Eh, kaka zo gaya, kana zo gaya, kana kira gaya. Cable FM ba a zuwa gaya, Cable FM ba a kira gaya, Cable FM ba shigowa gaya, gonan Fuad Umar ba shiga ci an sa takalmin ƙarfi. In ka tafi babban jami'an Madina, in ka tafi wurin nan, in ka kai wurin nan cikin wannan library sun nan, akwai wannan littafin ga na hadisin nan, wannan fasaran ga yana ciki, ka gan shi version da na nuna, ka gan shi cikin wurin nan. In ka tafi Al'azhar, ka gan wannan kuma wurin nan. Sai sa yanzu inda yana wannan wuraren da yake su ne manya-manyan jami'o'in da ake koyar da musulunci, ta kaka Sheikh Lawal zai zo ya karanta abin nan daga Kano, sai ka ce kamar ya zage ko ya zo ya yi wani abu strange, alhali gashi duniyar musulmai duka an san da maganan nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Professor Fuad. Ina maka fata alkhairi.
Allah kiyaye ka.
Abbas ke magana daga nan Germany.
Malam Abbas. Eh, Malam Abbas daga Germany.
Allah maka albarka.
Amin, amin, barka da wa.
Ubangiji Allah ma albarka.
Amin ya Allah.
Allah ma albarka.
Amin ya Allah.
Allah ji kan iyayenka.
Amin, amin ya Allah.
Allah ji kan iyayenka.
Amin ya Allah. Amin.
Zuriyarka Allah ya musu albarka.
Amin, amin, amin.
Nema da ka fita yi, Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin nemanka.
Amin ya Allah.
Haka musulunci ya gada, haka musulunci yake. Mutum idan ka ji abu, in za ka iya ka je ka yi bincike, ka gani kai ma da idanka.
Haka ne, haka ne.
Amma mutum kaka zama macin amana na musulunci, ka zalunci mutane bayan Allah. Wallahi akwai yawanci da yawa da suke ta kururuwa kan wannan abu saboda ba su karanta sun gani ba ne. Yawanci kuma sun gani saboda son rai kawai, dan kawai wani abu ya haɗa ka da mutum. Idan abu ya haɗa ka da mutum, ka ije wannan gefe. Duk lokacin da aka zo maganan gaskiya, wallahi kai masa gaskiya. Musuluncin kenan. Mutum ka ce kana wa annabi biyayya kuma baka bin abin da annabi ya faɗa. Kaga shekaran jiya da kai program, wani ya kira daga kaman Zamfara har ya zo ya karanta hadisin. She wani kuma ya kira daga Bauchi ya zo ya karyata hadisi, ya ce babu wannan kalman a cikin Buhari, wai cikin Muslim akwai. Ai yake cewa wanne ne aka fi ingantawa da Buhari da Muslim?
To gashi nan yanzu ba Buhari ka kawo ba, sai Buhari ka kawo ba.
Sai wannan shine standard version duniyar musulmai duka, shine standard version kenan, shi ke ganin nuna.
To wannan kalmar ba shi ciki, ba shi cikin wannan. To kaga zalunci kenan, a zalunci kenan wannan. Wallahi zalunci ne, ana cutar da ni. Wallahi ina tausayawa al'umma, musamman ma Najeriya. Za ka ga mutum wai gashi yana son addini, amma saboda biyayyan wani shi kaga ya kauce. Ko annabi ne zai iya saba ma annabi in dai yana bin wani. Wallahi mu yi hankali.
Kuma yanzu Malam Abbas,
ba wanda zai ranar tashin na'am.
Ni yanzu standard version da duniyar musulmai duka yake nan, in ka je Al'azhar wannan kafin yana wuri, in ka je Madina yana wurin. Shi zan doki ko dai wani ya kira ni daga Kano kan waya ya ce mini kamar inna lillahi, Malam Lawal, Allah ya mishi kaza, ya zo ya zagi ya yi, wanne kamata yin in dai na yin adalci, wanne kamata mutum ka doke shi a matsayin wato
wanda duniyar musulunci duka suka amince da shi.
Exactly. To in ka je wannan hanyar nan, Sheikh Lawal ya pass test da ya samu 110 a
Ai na ga wani na tambaya wai yanzu kai ka yanke hukunci, kai ne menene menene akai. Na ga wani ya rubuta.
Na zo na nuna, na zo na nuna abin a shi ya ce ya nuna abin na cikin minti 5, sai na gan kamar inda wannan ne zai je kawo minti 5 ma ya yawa, cikin seconds Sheikh Lawal zai nuna.
Yanzu a ɗauke shi yanzu kai yanda ka riko wannan, don Allah ka ce ka nuna, in ka zo ka ce gashi.
A bai kai 10 seconds, bai kai 10 seconds. In kaga ya kai 10 seconds, wani cinya ka cije ni ne, zan rama ne sannan karanta. Amma dai bana bai dame ni ba, 10 seconds zan karanta.
Wato Mr. Fuadu, ni ma na wannan babban malamin mu, Ubangiji Allah ji kanshi da rahama, Dr. Idris Abdul Aziz. Ubangiji Allah wa iyayenka albarka. Kaga mutanen mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, yawancin su duk wallahi ƙaryan san annabi suke, billahi allazi ƙarya suke. Yau da zaka zo ka ije wani magana annabi, ni na gani malami ne ake ta mai tambaya nan, shehu yayi kuskure, kuma maganan nan kuskure ne a addini ma, bai kamata musulmi ya wannan magana ba. Wallahi ya kasa kuskurantar da wannan shehun shi. Amma in aka zo ka yi magana annabi, shi ka ce wai kai baka yadda ba saboda zuciyanka bai ɗauka ba, amma na wani kai ka yadda. Wani irin addini muke ne? Addinin son zuciya, sai ra'ayinka ka za ka biya addini. Addini ko da ya zo abin da ya shafe ka, kai ka san laifinka ne ko kai ne. In dai addini ya faɗa ka amince kana yi, amma ka amince cewa gaskiya ne wannan magana.
Da ka kuma ka gan karara kamar malamin ya pass testing, Sheikh Lawal Triumph ya pass.
Ai ko second ɗaya ne ya ishe shi. Ba sun je sun zauna da wannan 'yan sanda ba? Me 'yan sanda suka gani da isa ba su riƙe shi ba, ya zo ya hutu ba? Sun san yana da 'yan sanda ai ba mahaukata ba ne, ba wawaye ba ne, su suna da hankali, ba jahilai ba ne. Ku ɗau mutum kawai ku zo ku yi ta kawai saboda ku kawo confusion cikin duniya, ku rikitar da mutane waɗanda ba su fahimci addini ba, kuma su kasa fahimtar addinin, ku ta sa musu shakku cikin zuciyarsu. Kaga wannan magana, jiya na yi magana da wani, wallahi tallahi mai shin wai shi yanzu hadisan ma shi ya daina yarda da hadisai.
An ja shi ya shiga a san shi dajin Sambisa, shi
To ka gani, wai ya daina, wai shi yanzu bai yarda, har ta kama wani misalai, wai an ce azumin wani azumi ne, azumin wani azumi ne aka ce ne wai za a baka ladan shekara shekara, za a yafe ma zurbanka na baya da na gaba. Wai ya abin ma zai yi haka, shi hankali shi bai yadda ba, shi yasa shi hadisan ma, ka gani ko? Irin wayannan kenan. Allah ya sa mu dace. Mr. Fuad, ka ci gaba da aiki. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya kare ka duk wani munafiki da ke bayan ka. Wallahi Allah ya sa mu ga bayan shi.
Amin ya Allah.
Allah ya taimake ka. Mun gode.
Mun gode. Dan wana kenan Malam Abbas daga Germany, shi ya kira ba mu contribution. Nan gaskiya ne ake nema, in an gani kuma ana karɓa. Kibla FM kenan. Ka gani yau yanzu gashi nan, wanda ka ce Sheikh Lawal shi ya je ya kirkiro wannan maganan nan na kwarkwatan. Gashi nan, where Allah's messenger used to visit Umm Haram bint Milhan, who would offer him meals. Umm Haram was the wife of Ubadah bin As-Samit. Allah's messenger once visited her and she provided him with food and started looking for lice in his head. Wannan gashi kalman karkwatan da standard version kenan na duk duniya, Sahih Buhari.
Yanda aka kawo shi cikin kenan. In ba ka fahimtar Larabci, to gashi nan a Turanci standard version duniya gaba dai. In ka je jami'an Madina, akwai wannan version ga cikin. In ka je Al-Azhar, akwai wannan version ga cikin na Sahih Buhari. In manyan universities duniyar musulunci duka suna wurin nan. In ka buɗe haka za ka gan shi. To yanzu bayan ka gan shi, ga kalman nan, ga yadda aka fassara abin nan da kwarkwata. She kai ka zo ka ce za ka zo ka fitine Sheikh Lawal Triumph, ka ce wai shi ya kirkiro wani zagi ma ma'aiki. Ka mishi adalci? She ka kuma ka ce wai za ka kai shi kotu. Kotu na can ka kai shi, ya ka da ku, ya pass, domin haka ce kawai nuna gashi nan minti ɗaya ma yawa, shi ka gan kamar ya beating ku. Sai sa wani abu ana yi, I don't understand wasu mutane yan emotion da ake sa. Ya kamata in dai ka ce mutum ya prove abu, ya nuna, to ba kai ka ce wai shi ya faɗi wani abu ko ya kirkiro wani abu. Gashi nan ni evidence muke aiki da shi, kuma gashi nan Sahih Buhari kenan, book 2788, hadith number 2789. Buga inda kake duk duniya za ka ga wannan. Don ka ga wannan yanzu ga shi, ka tambaye kanka yanzu ka Sheikh Lawal shi ya faɗi, shi ya zo yi wannan fasara, shi ya yi wannan bayani, ko dai ka same shi cikin standard version Sahih Buhari? Shi ne maganan nan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Brother Fuad, Brother Adams ke maganan ga.
My brother, welcome to Kibla FM. Ya kake, dan wana? Kwana biyu.
Wallahi, eh, kwana da yawa wallahi, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna lafiya.
Na'am. Ah, masha Allah, ina tare da kai wallahi, always na follow ka. Kuma Brother Fuad, wallahi Allah ya ja zamanin ka.
Amin ya Allah.
Wallahi Brother Fuad, wai ba wai don yabon kai ba. Kai mutum ne wanda yake kana son tauhidi.
Ba shakka.
Kuma ba wai haka kawai ne kake yadda da wai batun tauhidi ba. To irin haka muke so a matsayinka na wato ɗan jarida wanda yake kai ma kana bincike.
Gaskiya ne.
Inda kaga gaskiya kana ajiye gaskiya wurin. To masha Allah, Allah saka da alheri kan wanga lamari da kake ciki. Allah taimaka.
Amin, amin, ya
Brother Fuad, duk wani wanda wai yake kinka saboda faɗin gaskiyanka, wallahi summa tallahi mai shi shirme yake yi kawai, mai shi jahili ne, kuma mai shi hasada ne kawai yake yi. Saboda gaskiya shi guda ne, kuma Allah tabbatar da mu duka kan gaskiya.
Amin ya Na'am.
Brother Fuad, Ana ji na?
Muna jin ka dan wa, bismillah.
Na'am.
Brother Adams.
Kaga wayannan mutane, wato jikokin Fir'auna na wanga zamani. In kaga halayyan sun ga yan bid'a mushrikan ga, wato tun zamanin su Fir'auna haka suke. Haka suke, ga gaskiya karara suna kallo, amma sai su ki yadda da shi don da gangan kawai don kiyayya. Domin wanga hadisi da malaminmu Malam Lawal Triumph ya karanto ya yi bayani. Ai ba wai ya tashi ne kawai wai bai san cikin abin da yake ba, kawai ya zo yana karantawa. Akwai dalili, ko ba haka ba? Ba shi wannan ɗan Kuraniyun, wai masassaku ko masassaku ne ko meye sunan shi? Ba shi ne wanda yake ne yake
Wannan sunan masassaku ne, sunan wani maluru ne ko sunan mutum ne?
Eh, to shi masassaku ne mana shi, ko menene, to ko menene ne, ni masassaku nake kiran shi.
Ya Allah. No, no.
Eh, saboda ai shi ne wanda yake dokan hadisan yake walakantar da su, yake ne yake juya su, yake ba su wani fasara wanda yake bai dace ba. Malam Lawal wanda yake Allah ya zabar da shi, yana nan shi ke ne yake tona musu asiri da su yan bidi'an, wato tun ababa asirin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, Malam Lawal aiki ne da wanda yake Allah ya sa ya ɗaukara ya dibiya masa, shi kuma ya doki ma kansa wannan nauyi. Shi kenan wallahi dare da rana yana tona musu asirai na ababen da suka kukkulla sharrin cikin littattafansu, wato da shi wannan Kuraniyu, shi masassakun ga ababen da suke yi, shine Malam Lawal shine wanda yake wato tona musu asirai kuma da bayanai da hujjoji. To kaga wannan mutum da suka ga kaman ba yanda za su yi da shi, shine wato da ya kawo wanga, suka samu wanga hadisi, wai da su saya kai, wato su nemi wato ya so su mai wai su tozartar da shi. Amma kaga Allah ya fi da mu da su da shi duka, Allah ya fi mu. Shi gaskiya shi guda ne. Brother Fuad, ba ga hadisin nan ka karanta ba?
Gashi nan, gashi nan.
Ko ba haka ba?
Shine.
To yau in dai kana ji, wato wayannan mushrikai yan bid'a, makiya Allah, makiya annabi, hadisan ne suke son su ce ba su yarda da su ba, amma ba su iya su faɗi. Duka dukan maganin kenan. Hadisan Sahih Buharin shine suke son su kuma yan Tijjani yanzu, ko su ma suna son su zama yan Kuraniyun ne, ba su san yadda hanyar da su bi su fito ba ne, yanzu suke son su fito da kansu. Wallahu a'lamu. In dai ba haka ba, in dai mutum ka yadda da Allah kuma ka yadda da annabi kuma ka yadda da hadisan annabi, akwai wani malamin su, Brother Fuad, akwai wani malamin, wato dan ɗarika ne, ana ce mai wani abu haka Sharif, yana nan kan TikTok, ya yi wanga zance. Wallahi malamin Tijaniya ne, ya zo ya yi bayanin wanga hadisi, ya ce musu kaman wayanda suka fito yau suke wato cewa wai wannan hadisin ba gaskiya ba ne, wai ba 'yan Tijaniyan gaskiya ba ne. Shi malamin Tijaniya ne ya faɗi. Saboda me? Su ma sun yarda da mazhabin su Imamu Malik da su wato hadisan wato Sahih Buhari ga duka su ma sun yarda. To me yasa yau da ku zo ku ce ku 'yan Tijaniya ne, kuma ga hadisai na Sahihi Buhari wanda yake ingantaccen hadisi ne, kawai wai sai ku zo ku ce wai don malamin sunna ya faɗi ba ku yarda ba? Kenan akwai munafunci cikin zancen kenan. Akwai munafunci. Ba wai hadisan ne ko malam Triumph ne suke son su abin nan ba, sun laɓe baya ne, hadisan dai ba su yarda ba, Mr. Fuad.
Eh, kasan wato Brother Adams, In ka duba maganan da kyau, shi malamin Kuraniyunin nan, shi ya yadda akwai cikin Sahih Buhari.
Hadisan da suke son su karyatar.
She wasu kuma da suka zo suka ce su ba su yadda akwai ba. To yanzu waɗanda suka ce ba su yadda akwai ba, she suke support Kuraniyunin nan. Kuraniyunin nan shi abin da yasa yake cewa akwai, ba wana cewa akwai domin a respect hadisan kaman hadisan manzo Allah ba, yana cewa akwai ne domin ya bi kan ya karyata hadisan duka.
Ya karyata, haka ne.
To ka gani wurin nan kuma wasu sai suka yi sakaci, ba su gano emun nan ba, sai suka je suka bi wurin suka ce kaza kaza kaza. Amma meanwhile nan, to yanzu gashi nan hadisan akwai su. In akwai su yanzu, kai da kake ce kana bin bayan wanda ya zo a Kuraniyun nan, yanzu ka yarda kama a doki Sahih Buhari duka yar kenan. In an yar da shi, yanzu ibadan da kake yin nan, zo ka gaya mana ya za ka yi su yanzu. Ya za ka yi su?
Wato Brother Fuad, duka dukan zancen kenan. Duka dukan zancen kenan. Hadisan ne suke so su karyatar, amma ba su san yadda za su yi ba. Kuma kun ce ku musulmai ne, kuma kun ce kun yarda da wato Qur'ani da hadisan annabi. In kun ce in kuna son ku zama yan Qur'ani ne, yan Tijaniya, abinda na fahimci ne, Brother Fuad. Kana ji na?
Muna ji.
Abinda yanzu na wato na discover ne, mafi yawancinsu 'yan Tijaniyan wallahi 'yan Qur'aniyu ne, amma sun laɓe bayan Tijaniya ne. Da damar su ba su yarda da hadisan annabin ba, ba su yarda ba, amma ba su fito fili su faɗi. Yanzu ne suke laɓewa bayan irin su Malam Lawal sun yi magana, sai kaga in kowa ya fito abin ya pollute duniya, sai su kuma su laɓe baya, kaga sun fito su kuma suna attack.
Dan wa Brother Adams, Brother Adams.
Yes.
Ba wani Ni mutumin Tijaniya yana so annabi, amma wani lokaci kan wasu issue ka ce bai fahimce annabi ba kan wani abu.
Brother Fuad.
Ka gane ko? In kana aka kuma wani mutum da yake yana kaucewa kowane ɓangare ne, zaka ce kamar so manzo Allah dai wannan dai general ne cikin musulmai duka. Banda wannan kuma akwai wani key magana nan cikin wannan hadisin Sahih Buhari da ya kamata a duba da kyau fa, a duba da kyau.
Brother Fuad.
In ka duba wannan statement nan, wai once, wai Allah's messengers once visited her and she provided him with food and started looking for lice in his head. Kaga nan bai ce wa an cire kwarkwata ba, an gani ba, wai she tana bincike kwarkwata a kan shi, tana bincike, looking, started looking for. Ba hadisi bai ce an gani ko an ciro ba. Ka fahimta?
Haka.
Ko turancin ba na karanta ka fahimce?
Eh, ai yanzu ba, Brother Fuad. Wato su the mere fact kaman an ce ma ana looking for Ana looking for kwarkwatan, masu suna ganin bai kamata ma a faɗi ma ba sam.
Ai kalman kwarkwatan.
Kuma ai hadisai, menene hadisai, Brother Fuad?
Hadisai ai labarai ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ababen da ya faru zamani cikin wato rayuwan wato zamantakewan annabi, don annabi ya yi rayuwa da mutane, ko ba haka ba? Ya yi rayuwa da mutane, yana da dangi, yana da kamar ita wanga Ummi Haramu da aka ce wato yar uwan wato uwarsa ce, mahaifiyarsa ce. Ke sa dole ne ai uwarsa ne, ko ba haka ba? Wato hadisan ababa ne da ya faru cikin wato zamantakewan shi da mutane, sai wato a zo a kifin shi, a zo a narrating shi. In an zo an narrating nan kuma ana make sure kaman abin nan ya fito from the right source ne, ba karya ba ne, ba wai wani kawai ya zauna kai ya abin nan ba. So it's an authentic hadith. So in an zo ana narrating nan, ai wanga ba wani cin zarafi annabi cikin wanga abu, Brother Fuad.
Ah, kaga yanzu ma ya sunan shi, muka doki magana muka duba. In an ce ana bincike abu, in an gani an cire, in ba gani ba shi kenan. To yanzu takalmin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam misali, sun je wato wani wuri ne, ta wurin na shi zamana akwai laka-laka ko saba ba, shi aka kawo wani hadisi, shi aka ce Saidina Anas ya doki takalmin manzo Allah yana duba inda laka da wasu ababen da bai kamata ba ke share shi kenan, yana gwada kan manzo Allah kazami ne?
To, ka gani ko?
Yana nuna kamar kazami ne?
It's a common sense.
Ka gani?
Common sense ne.
Dole wani abubuwa haka nan ka duba, an ce maka yana sharewa, ko an ce ma an jan taka wani abu da bai kamata ba, aka zo ana sharewa takalmin manzo Allah, an gan kaza kan takalmin shi ana sharewa. Yanzu yana nuna manzo Allah kaza ne? Ba haka yake nuni ba. Amma wannan abin da yana ya zo ya touch to abin da yake ya get exposed to. Ka gani?
Wato Brother Fuad, bari in wrap up saboda na san mutane na da yawa kai. Kana ji? Ga yanda na samu labari kan wanga zance ma, ai wai an je da shi wato wurin wato ainihin hukuma wanda suke suna binciken lamari daga Kano, ko ba haka ba? Wai yau an tafi da shi. Kuma da aka je aka yi zama da shi, aka duba maganan, ba ga wani matsala cikin maganan wani, kuma an tabbatar hadisin na haka ne. Ke sa magana ba wani problem and he is free to go. To at the end of the day, Brother Fuad, abin da nake so in jawo hankalin mutane ne kawai. Kaga Shak Lawan, malamin mu Shak Lawal Triumph ba komi ba ne. Mutane ne wanda yake dama suna neman shi ta hanya da yake ba su iya su in shani batun ilimi kan zantutuka na Jawahirul Ma'ani da yake tona musu asirai, ababen da suka kulla ciki na waton kan sha'anin ɗarikunsu.
Shi Jawarin Ma'ani na akwai wasu kulle-kulle ciki?
Akwai kulle-kulle ciki sosai sosai, sun fi ma kwarkwata. Sun fi kwarkwata, ababen da ke ciki sun fi kwarkwata. Wallahi. To da yake yana expose su, sun rasa yadda za su tackling shi wurin batun ilimi, saboda me? Ba su su je su kalubalance shi kan ababen da yake faɗin. Yanzu sai suka zo suka rabe kan wanga. Kana ga mata kowa, kowanne dan iska ya tashi, shi zo ya ajiye video wai yana zagin shi, wai ya ba kai ka ce ma Malam Triumph, ka ce ma Malam Lawal Triumph wai maki annabi ne.
Babban
masoyi. Shi yasa, Brother Fuad, daidai ne wannan post da ka kawo. Wallahi brother Sheikh Malam Triumph masoyin annabi ne. Kuma wallahi mun yadda kuma mun tabbatar.
Ba shakka.
Saboda shi su je su nemi wani sabon zance su kawo, amma wanga case dai sun lose kai. Ma salam ya Brother Fuad.
Mun gode, mun gode, mun gode maka a dan wana kenan, wato Brother Adams, Allah ya saka mishi da alhaidi. Brother Adams ya yi magana ƙwarai, ya yi bayanat, kuma gashi nan dai kowa na kallo. In kana saulara kana ji, in kana kallo kuma Cable FM kuma kana gani. Gashi nan standard version kenan na Sahih Buhari duk duniya. In ka je jami'an Madina, wannan yana cikin library na. In ka je Al-Azhar, yana ciki. In ka zo nan babban library na Congress, wannan yana ciki. In ka karanta kuma gashi nan an ce wai gashi nan Sahih Buhari littafi, book 2788, hadith number 2789, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji hadisin, wani lokaci ya zo wurin Ummu Haram, ta ba shi abinci, shi ta soma binciken kanshi, tana bincike kanshi, Tana neman kwarkwata cikin gashin shi, tana bincike. Gashi na wurin nan. Nisa ba Sheikh Lawal ya je wani magana ba, ba shi ya je faɗi wani magana ba, hadisi ne ya gan zancen ciki. Sa'an nan kuma na biyu, ba Sheikh Lawal ya taso kawai ya soma maganan gaba. A'a, wani malamin Kuraniyuni ne ya zo ya kawo hadisin, yana ƙoƙari ya karyata hadisan manzan Allah duka, in nuna kaman musulmai su bar aiki da hadisan manzan Allah. To shi ya prompt Sheikh Lawal Triumph ya zo ya shiga magana, ya ce karya ne, ba zai zauna wani ya zo ya ce wa doki hadisan manzan Allah duka sa shara ba, wurin shi nan ba zai zauna yi wannan ba. Yasa dai zo ya fahimtar da mutane hadisin, shi kenan shi aka juya shi aka ce kamar shi ya zo ya zagi manzo Allah. Ya salam. Wasu mutane dai muganci suna da mugu too much, suna da mugunta, wannan zalunci ne. Bari mu je kan layin kuma. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhaji Sani ne daga Makka, shine muryan shi ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Allah kiyaye ka, ina maka fata alkhairi, ya kake?
Ya gari, ya harkoki, ya ɗawainiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Alhaji Sani, muna lafiya, mun gode ma Allah. Masha Allah.
Ne ma fata alheri.
Godiya nake.
Kai. Wato su 'yan bid'a kullum burinsu su samu wani sharri da za su yi wa mutum ya zamto sun ɗora shi ana ta hayaniya da shi a gari. Amma wannan karatu da kake gani, Mustapha Adu, wallahi duka sun san cewa akwai shi karatun. Wallahi sun sani. Abin da ya haɗa su da Malam Lawan kawai dama suna neman abin da za su yi masa don su haɗa shi da gwamnati ko al'ummar gari. Dama suna nema. Ba don komai ba, ya yi musu wani abu wanda ba za su taɓa iya huce takaicinsu ba sai a wannan ɓangaren. Shi yasa kaga suna neman shi da wannan sharrin kullum.
Na'am.
Ana jina?
Muna ji da kyau, Alhaji Sani.
Eh, misali zan maka yanzu, kamar kai ne Mustapha Ad, kace riga ta akwai ƙasa a ciki.
Na'am.
Kai ma sai na ce rigar ka Fuad, kai ma akwai ƙasa a ciki. To sai na ce to shikenan, tunda duk kowa ya ce riga wani akwai ƙasa, mu zo mu tuɓe rigar mu nuna wa mutane a ga wadda take da ƙasar. Tunda in tana jikinmu ba za a gane ba. To sai kai ka yadda a nuna wa mutane rigar nan don su gani, ni kuma sai na ƙi yadda a nuna tawa. Da ala yanzu a hankalce rigar wane ne akwai ƙasa a ciki?
Wanda yake so ya ɓoye kada duba nashi.
Yawa, to haka ya ce littafin su, kasan su 'yan ɗariƙa suna da wani constitution, littafin su na Jawahir Ma'ani, to ba sa so a karanta shi. Sai su isu isu suke so su karanta kayan su. Su isu isu din ma sai ka kai wani matsayi tukuna za a sa ka a ɗaki a karanta ma.
Wa domin kuna karantawa kuna canja musu ma'anan abin da su suka sani cikin gida.
A'a, su ba sa so a karanta shi ne a fili, sun fi so sai ka kai wani matsayi sai a saka a ɗaki sai a karanta ma shi. Yawwa, to wannan shine tsarin su. Shi kuma Lawan sai ya ce a'a, a fito da shi fili da namun da nakun a karanta wa kowa ya ji. To sun san idan aka karanta shi a fili to gaskiya za ta fito fili. Ka san yanzu mutane dukkan su ya waye. To akan wannan abin da ya ɗauko yana karanta nasu, kasa bisa adalci kenan, ya karanta nashi kuma ya karanta nasu. Ya ce kuma in ba daidai yake ba su fito su gyara. To su kuma ba sa so a karanta shi a filin wannan shine dalilin abin da yasa suke jin haushin Malam Lawan. Suke ta haɗa mata tarko, suke ta haɗa mata tarko sai ya faɗa. Suke ta haɗa mata tarko. In gani su haɗa shi da gwamnati ko su haɗa shi da talakawan gari ko su haɗa shi da jahilai, haka suke ta buri. Yanzu ko da wannan magana ta wuce, nan gaba sai sun kirkiro wata inda bai daina wannan karanta musu littafin nasu ba. Kuma in kana so ka gane Mustapha Arbasa san a karanta, yanzu ka koda da wasa ne ka ce ka ba da minti rabin awa a kowane sati su zo su karanta littafin, wala ba za su zo ba.
Kuma ka gwada ka gani, ka ce Kibla FM ta ba da lokaci duk sati ku zo na ba ku rabin awa ku karanta Jawahirul Ma'ani.
Kuma
wallahi ba za su zo ba. Eh, a fassara mana a.
La ilaha illallah.
Eh, in kana so ka gwada zaka tabbatar da magana ta
Akwai wani malami Batijani, na je in ce mishi zai karanta Jawahirul Ma'ani na muji ya fassara su.
Yawa, ka ce kyauta ne ba ko sisi, Kibla FM duk duniya ana jin ta. Ka ce kyauta ne ba ko sisi, ku zo a karanta saboda al'umma su karu. Kaga inda gaskiya a ciki mutane za su riƙa shigowa. Eh, to ba za su zo ba.
A zan zo.
To wannan shine
zan nemo shi. Na'am.
Eh, wannan shine dalilin da yasa suke jin haushin Malam, amma ba dan sun san cewa babu wannan karatun ba. Dama sun san akwai karatun, amma sai aka ɓoye, aka canja ma'ana. Aka can wallahi na taɓa gaya ma wannan magana kwanaki, Mustapha, na ce maka akwai ayoyin Qur'ani da dama suna nan inda a hadisai, inda manzon Allah ne ya faɗe su a hadisai, da yanzu nan mutanen sun karyata su, wallahi ba za su yarda da su ba. Dan dai kawai sun riga sun fi ƙarfin su, sun shigo a cikin Qur'ani ne, dole suka yadda. Kuma wallahi yanzu tun da ka riga kaga addinin namu yanzu ya fara shiga hannun 'yan sari. Wai abin shekara 1400 ana amfani da shi, wai ku ne a yanzu kuke da wayewar da za ku canja shi. Wasu su ce a'a duka ma ba su yarda da shi ba, wasu sai su ce a'a rabi suka yarda da shi, ba su yarda da rabi ba, wasu su ce kashi 70 suka yarda da shi cikin 100, wasu su ce a'a ai kawai ma duka ma ba su da asali, ba a yarda da su ba. To kaga addini ya zama a hannun 'yan sari kenan. Ka gani? Sai dai kawai Allah ya kiyaye mu da sharrin wayannan mutanen. Ka gani? Ya za addini ana yin sa ba wanda ya fahimci su'ul adaba a cikin abubuwan nan sai ku yanzu ku kuke da wayewa. Addini nan fa da kake gani duk littattafan nan na Laraba ne, babu na Bahaushe a ciki. Amma ya sai mutum yana Bahaushe sai ya zo kawai sai ya fassara shi da Hausarsa. A sai ya ce ai bai yi daidai da ɗabi'arsa ba, so suke su mai da annabi kamar Bahaushe ne ma. Ka gani, duk abin da bai zo daidai da ra'ayinsu ba. Yi mana wani abun al'adar Laraba ba irin ɗaya bace da ta Bahaushe.
Gaskiya ne.
To da mutum ya karanta ya ji abin bai yi masa irin nasa na Hausawa ba, zai ce a shi bai yarda da shi ba. Kawai bai yarda da shi ba. Ai ba haka ake addini ba. A gani kuma irin su an ce su ɗauko fassarar iyayensu, wasu iyayensu malamai ne a ciki, su ɗauko yadda iyayensu suka fassara a gani, sun ƙi, ba sa ɗaukowa. Da dama irin yanzu a cikin wanda suke wannan surutan akwai wanda kwanaki a cikin su wanda suke wannan malam lawan wannan surutun, akwai wanda ya ce wallahi ko manzon Allah ya hana mu maulidi sai mun yi shi. Haka bai ce dan Allah dan annabi duk duniya wana walakanci ya fi wannan maganar. Ka fito fili ka ce ko annabi in ya hana mu sai mun yi, to dan Allah wana walakanci ya fi wannan maganar.
Wannan reni manzo Allah ne karara. Karara.
Kai ma ka faɗa kenan. To kuma wai shi da fa yanzu yake cewa Malam ya karanta hadisi wai yayi batanci ga manzon Allah. Har da shi fa a ciki fa.
Shi wanda yayi wannan maganar nan
ba ya da kunya, ba ya da mutunci. Wai har da shi kuma a ciki. Wallahi har da shi a ciki na gan shi.
Amma da abin shakiyanci.
Kan gani? Kai da ka fito fili ka nuna. Kai da ka fito fili ka nuna. Ka ce ko an hana ka sai ka yi. Wannan biyayya ce ga manzon Allah
kenan. To manzon Allah ya ce kaka yi, ka yi. Subhanallah.
To haka ya ce. To kuma kuma wai har da shi yanzu ake wannan surutan har da shi ba.
Wannan shi wannan ya ci mutuncin manzon Allah ne karara, shi wanda ya wannan magana ce manzon Allah ya ce kar yayi, shi yayi.
To da yake munafukai ne ba za su yi magana ba. Ai nasu ne. Ba za su yi magana ba. Wallahi ba za su yi ba. Sai wanda ya karanta karatu, karatun nan kuma akwai shi tun musuluncin nan yana ɗanyensa ake tahowa da wannan karatu. Ba malamin da ya fahimci rashin mutunci a cikin hadisan nan sai ku. Sai ku ‘yan sari, sai ku. Ka gani?
To ni dai yanzu fa nan zan tsaya, amma wancan magana da na gaya ma, da Allah ka jarraba ta.
Za mu nemo wani zo karanta. Kuma ranan kuma
sai ka ba da rabin awa a zo a karanta.
Ranan kuma aka zo kuma za a karanta, kuma ranan nan na san ka sha karatu wuri malamin nan. Eh, ka sha karatu, Alhaji Sani.
Eh, za mu sha karatu kuma za mu ji ɓaran ma a ciki.
Ya salam. Mu gode maka, Allah saka da alheri. Alhaji Sani daga Makka ya kira. Eh, ya kira daga Makka. Eh, Makka dai Makka ne. Bari mu doko wani kira kuma nan. Mun kusa kulle wayan. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na gajiya.
Brother Ford.
Na'am, dan wa ya ki.
Brother Ford.
Na'am. Alhaji Sale.
Ana Malam Sale ne daga Yamai.
Malam Sale, na gajiya.
A gajiya, an daɗe fa ban yi kira ba.
Alhamdulillah, ko ya iyali?
A lahiya lau, alhamdulillah.
To mun gode ma Allah, bismillah, duniya na sauraron ka.
Na saurari karatu tun na shekaran jiya wancan da na jiya har zuwa na jiya har kuma na yau. Ina to zance dai ya ƙare fa.
Zancen ya ƙare.
Ya ƙare tun da ya ƙare. Ni ma kaga ran da ka fara karatu, abin da na fara shiga Google ne na shiga na nemi hadisin. Kuma a horon shi ma da aka rubuta hakan nan ne.
Ka gani ko? Ka gani?
Eh.
Kun ji ko?
To kuma
In ji Malam Sale. Malam Sale yake wai ranar nan da ya ji magana kan Kibla FM, ya je Google ne je nemo hadisin, ya duba a cikin yaren French ma akwai kalman kwarkwatan nan. Kun ji?
Eh.
Bismillah, Malam Sale.
To, don ka yanzu kaga ni na to shi dai tozarta Malam Lawan suke so su yi kurum. Kuma yanzu ya kamata gawo ya juye da mujiya, shi Malam Lawan ɗin ya kamata lauyoyin shi su kai ƙaran cewa an tozarta shi.
Duk masu kai kara, na'am.
Eh, shi ni dai shawarar da nake ba Malam Lawan, in ba haka ba abun ba ya tsaya ba.
To wannan da suke wannan da suke wannan suka miki wannan abin, me zai karɓa su?
kuma
In kuɗi ne ba su da shi. In wani
Eh, ayo wala. Tunda sun so da gangam ne suka so su tozarta shi. Sun san abun akwai kurin tozarta shi ne suka so su. Bai kamata ba mabiyan Mallawan da 'yan suna su bar zancen ya tsaya a nan. Sun ci bulus, bai kamata ba a bari. Ya kamata su kai ƙara su ma su nemi a ceto a hudo musu hakkinsu. Hawai tunda su ba su suka kai shi ba shari'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ni dai shawarar da nake ba da kenan.
Mun gode maka. Allah saka da alheri, Alhaji wato Malam Sale daga Malam Sale daga Nyame. Na'am. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha Adu.
Dan wana, na gajiya, kake?
Lafiya kalau, Mustapha Adu.
Daga na ke kira?
Ina kiran ku daga nan ƙasar Egypt, Mustapha Adu.
To masha Allah, bismillah, duniya na sauraron ka.
A Mustapha Adu, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin. Amin.
Na zo na karfafi maganar dan uwa da ya sauka wannan.
Malam Sale daga Niamey kenan.
Yawwa, wannan bawan Allah da ya sauka, Allah ya masa albarka.
Amin ya Allah.
Wallahi duk maganar da ya faɗa haka take. Waɗannan mutanen ba za su taɓa yadda wani mutum ya zo ya yi karatu ba su ƙaryata ba. Kuma abin da suke ƙaryatawar tabbataccen abu ne. Kuma su ba za su fito su warware wa mutane karatun ba. Duk wani mai karantar da sunna, ko su ce bai iya larabci ba, ko su ce ya yi kuskure a nahawu, ana yana ƙoƙarin ya haska maka cewar kana kan ɓata, shi kuma yana ƙoƙarin ya nuna maka ai larabcin ne ka yi kuskure a ciki. To wannan duka me yasa suke yin wannan? Wallahi Mustapha Adu, yaudara ce. Ba sa so a fahimci sunna, ba sa so a fahimci addini. Hatta littattafansu idan an ɗauko malamai suna warwarewa maganganun da suke ciki, sai abun yana yi musu haushi, sai yana musu ciwo. Maimakon ku da ake karanta littattafanku Ai daɗi ya kamata ku ji in dai har gaskiya ce a ciki.
Na'am.
Duk wanda ya ɗauko littafin ku yana karantawa, to ya kamata ka ji daɗi tunda gaskiya ce a ciki. Amma da ke yaudara ce, shehunansu sun yi rubuce-rubuce na ƙarya, to shi yasa idan an zo ana karantawa sai su ce mutum bai fahimci larabcin ba, ko kuma su sufaye suna da wani yare da su suke fahimtar kayansu. To wanne irin addini ne a dukunkune in dai har addinin gaskiya ne? To Malam Musa Fa'adu, wannan bawan Allah da ya sauka, wallahi duk abin da ya gaya maka wallahi gaskiya ne. In da gaske su masoyan annabi ne da suke cewa ana su'ul adabi ga annabi, su fito su sa littattafan sunna su ajiye na shehunansu in dai har da gaske masoyan annabin ne da gaske. Abu biyu dama da shi ake yaudarar mu, ko a yi maganar Ahlul Baiti su ce su masoya Ahlul Baiti ne, ko kuma su ce su masoya annabi ne. Wani irin soyayya ga annabi ne mutum yana son ka amma zai ce ko ka hana ya abu sai ya yi? Wace irin soyayya ce?
Wannan reni ne.
Mustapha Adu, mu dai muna nan akan sunna, duk abin da ya tabbata akan sunna a zahirinsa sai mun tabbatar da shi. Duk abin da ya saba wa sunna, wallahi kowaye kowaye, duk girmansa duk malintarsa, billahi ladi ba ma tare da yi kuma sai mun karyata yi. Yawwa.
Mun gode maka.
Allah ya saka da alkhairi. A nan zan dakata, Musa Fuad.
Amin. Mun gode danwa daga Egypt, Allah saka maka da alkhairi. Kuna ji ko? Ai kuna ji. Wato wani abu na nan, abin in aka yi magana, in ka ganga abin nan karara, ta wannan lokacin nan kaka ji tsoron kowa ka ce ka ganga abin nan karara ko abin da aka faɗi yana nan. Wai wani ya ce maka wallahi ba shi karya ne, sheka ni sheki nan, ka ji tsoro ka zo ka ce kai kuma ka gani, alhali ka gani. To da ka ganin nan, she wani ya zo ya doki abin, ya zo ya ce ba abin nan bai exist ba, taba wannan magana ba, wani malami ne sunan shi Malam Lawal shi ya kirkiro, she kai shuru ko ka goye bayan wannan abin da ka yi adalci? Ba ka yi adalci ba. Ka ɓoye kariya, ka ga abin, ka san yana exist, ka sa akwai, ka san bai zo ya kirkiro wani abu ba, amma she ka je kana son ka wani boye-boye. Shine pointin nan. Wai kana tsoro wani ya disappoint ya ce kaman bai ce maka Allah saka maka da alkhairi kuma. Wai kana tsoro shikenan haka kawai sai ka ɓoye gaskiya, haka kawai sai kana tsoro ka faɗi. Kura gwaye ni sosai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan kira.
Wa alaikum salam.
To ya sunan ka dan daga nake kira?
Na Muhammad Rabi, ina kiran ku daga Kaduna State.
Muhammad Rabiu daga Kaduna. To welcome to Kibla
Malam Mustafa, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ƙara ba da sa'a.
Amin ya Allah. Amin.
Kwana 3 jiya na yi ta ƙoƙarin same ku, Allah ya sa ban samu ba. Ranar nan kuma yana kwana 3 da kuke program da wancan Sheikh
Sheikh Bashir Bello As-Salafi.
Bashir, a ranar na so in same ku domin ni na ga bidiyon shi malam a daidai lokacin. Na so a ce a lokacin na tambaye shi, shi da kanshi ya faɗi bidiyon, ya sa voice ɗin tun da yana da shi. Wallahi har kuka gama program ɗin, Allah bai sa na same ku ba.
Na'am.
Allah Mustapha, abin da nake so mutane su gane.
Na'am.
Duk fa abin da bai zama addini ba a shekarun da suka wuce baya, ba yadda za a yi ya zama addini a yanzu.
Na'am.
Duk waɗannan hadisan fa gaba ɗayansu a baya can ba wanda yake ganin su a matsayin cin mutunci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai bayan shekara 200 ko 300 kafin aka fara ganin cewa waɗannan abubuwan cin mutunci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk imanin mutum a yanzu wallahi ba zai imani irin na sahabbai ba ko tabi'ai ko masu bi musu hakawa yanzu. A duk wancan lokacin ba a ga cin mutunci ba ne sai yanzu.
Kuma wanda ya faɗa hadisi ya karanta, ya ce gashi, ya fassara. Kai idan kana da taka fahimta, zo ka karanta hadisin ka fassara, ka kawo wani malami da ya fassara irin naka. Abu ne a littattafai sama da littafi 20 za ka samu tafsirin wannan hadisin, za ka samu sharhin wannan hadisin, ami za ka samu sharhin wannan hadisin. Su duk a lokacin ba su fahimta cewa illa ba ne sai na yanzu. In Allah ne kawai. Gani kuma ake a'a sai an da kusa da tafiyar sunna, kuma wallahi ba za su iya ba. Ni dai kawai abu nake ƙoƙari su ma malamai masu ka irin wannan su rinka dogon bayani wurin irin waɗannan mutanen su fahimta, kuma a ƙara samun masu yaɗa irin wannan abin a social media kamar suka nasu. Shi wanda ya maganan kaga yanzu ya ci banza, dama da yake faɗan ba da shi suke ba. Su matsalarsu da sunna suke faɗan. Shi ne kawai. Malam Basra da Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin.
Na gode, Allah saka da
Dan wanda Kaduna, Allah saka maka da alkhairi. Ina ce mu za mu kulle phone lines nan kenan. Mun doki kira, mun ji magana a bakin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗanda suka kira duka masoyan manzan Allah ne dukansu. To wannan muna cewa alhamdulillah, domin masoyi manzan Allah dole ka kuma ka so shi. Masoyi manzan Allah, inda mai shi na son manzan Allah, to yana samu wasu plus, yana samu wani extra credit wurin nan. So manzan Allah babban abu ne. Kuma Sheikh Lawal Triumph babban masoyin manzan Allah ne. Kuma abin da ya kawo sa bakin shi cikin wannan magana ma, ƙoƙari ya zo ya yi ya kare wato magagganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cikin Sahih Buhari da su Sahih Muslim, wanda wani malamin Kur'aniyun ya zo saka baki ya ce wai duk yana karyatawa. Abin da ya kawo Sheikh Lawal ya sa bakin shi cikin magana kenan. Ashe nan ma kawai ma in ka zauna ka duba abin nan da kyau, ka san aikin da Sheikh Lawal yake ƙoƙari yayi. Ka sani, ka san aikin da yake ƙoƙari yayi. Shi yasa in ka miko wuyanka cikin wannan abin, ka zo ka taimaka ma waɗanda suka ci a doki za su karyata maganganu manzo Allah duka cikin littattafan hadisai Sahih Buhari da Muslim, su ka zo kai ka taimaka ma, ko dai a haushin da kake da shi da fadan da kake da shi da sabanin da kake da shi da Sheikh Lawal Triumph, shi yasa kai dai ka gan kaman kai ba ruwanka, kai dai ka taimaka ma wannan mutanen da tun da dai wannan kuma baka kaunan shi. Ka yi adalci, kana ma musulunci adalci. Wannan fahimtar nan kana yi ma musulunci adalci. In ka tashi kuma she ka ce kai guda gudan kuma ka ce alhamdulillah akwai hadisan da kake cin amfanin su cikin Sahih Buhari da su Muslim da sauransu. To wannan kuma duka karya ne wasa shara. She ka zo ka ce wanda ya zo ya ce zai kare maganganun manzo Allah da she ka zo ka ce za ka juya ka kulla mishi ka taimake wanda shi ya zo zai zo karya ta maganar manzo Allah da. Kaga wannan abin ka duba da kyau, in mutum kana da adalcin ka duba maganar da kyau, ba za ka yadda ka yi wannan wasanni ba, kuma ba ka yadda a yi wannan wasanni da kai. Ka gano mana, ka gano kamar abin kenan, ka gano. To shine abin da Sheikh Lawal ya sa ya zo ya da martani bayan waɗanda suke wannan magana suke son su karyata maganganun manzo Allah cikin littattafan hadisin nan, sun zo suna ƙoƙarin su yi wannan aiki, shi kuma ya zo ce sam a matsayin shi masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maganan da aka kawo aka ce maganan manzo Allah ne, shi an girmama shi. Sheikh Lawal ya zo ya yi abin da ya fito da shi kenan. To she kai kuma ka zo ka ce kai dai wani wasu mutane ma ta kasa ma sun san abin da ya zo yi kenan, sun san abin da Sheikh Lawal ya zo yi kenan, amma sai suna gan kaman Suna da wani matsala da shi kuma ta gefe. Kuma wannan ga kuma bari dai su lallauye kawai su mishi wani wanga da shi gaba ɗaya. Kun ga wannan selfishness kenan. Selfishness kenan. Ga interest na addini an yi banza da shi domin a rama wani sabanin da ake da shi, a rama mu mutum. Ina wanga wani irin wanga kenan, games ne wo. Ina jin sakonnin mutane da suke turo make ba wani lokacin na ji shan fasa da dariya. Wani na gan kamar ya yi maganan hankali, amma cikin maganan shi duka za ka gan kamar akwai wato kiyayya mai kauri da yake da shi ma Sheikh Lawal Triumph. Yana da wannan babban kiyayya mai kauri. To irin wannan kiyayya da ya yi yawa kanka to that level na ba kan da za ka yi ka mishi adalci, ba kan da za a yi kuma mutane kuma su ji kai kana magana kuma su baka benefit of the doubt, domin ka ya bayyana karara kamar kai ka sa shi cikin zuciyanka kamar ka kishi ko me yayi bai yin daidai wurinka. Ya za ka mishi adalci? Ka gani, shi yasa mutum in za ka disagree da wani, ka yi shi ka sa principle ciki, ka yi shi disagreement ne, saɓani na gaske tsakaninka da Azza wa Jal. Ya kawo wani abu ba ka fahimta ba, kuna da saɓani irin wannan. To kan ka disagree da shi, malamin da kan shi ma ya maka adalci, ya san kaman kai dai ka yarda dai kaman gaskiya ne, shi yasa ne kake bi ko kake fadiwa. Shi kuma ya san da zai bi da kai. Wanda kuma ya zo zai mishi da gangan kuma ya san da zai bi da shi. Sai sa waɗanda yake suna da sincerity, in suna magana, in suka disagree, gaskiya ana samu musu haƙuri ne. Ko da kai kana gan kaman mistake ne, ka gan kaman wani abu jikinka na sa ka samu mai shi haƙuri, domin ka fahimce mai shi kaman ba mai da gangan ba ne. To ka gani, ka fahimce mai shi kaman yana da principle, sai gan kaman naturally kana samun haƙuri kan wanda ke da wannan abin, sai ka bi da shi ta anyan kuma da yake zaka fahimtar da shi wannan abin nan daban da wanda zaka bi da wanda ka san shi yana da recording da gangan, yana da wannan. Ka gani, shi yasa wannan maganan gade a nasaran da Sheikh Lawal Triumph ya yi, a mutum kaka ji haushi wannan nasaran ga Ubangiji ne ya bashi wannan nasarar nan, domin abin da aka ce ya nuna ya nuna, akwai shi kuma ya nuna. Ka gani, sai sa wannan kuma ya zama darasi, ya zama darasi ma mutane da dama. Ka san kaman kana cewa kai wani kotu, a kai shi kotu, in an kai shi abin da za je a bukace ya nuna wurin nan gashi na cikin littattafan da yake an yarda da su a duniyar musulunci. Shikenan, Sheikh Lawal ya nuna kuma ya pass. Ka gani, yanzu sha koma kan wancan saɓani na ci gaba da karatu na ilimi, a ajiye wannan shari da kage da kasafin nan gefe. Bai aiki yau ba, gobe ma bai aiki. Ya bai aiki ba, gobe ma bai aiki. Shine gasken zancen nan. Kuma ko ka ki, ko ka ki, ko ka so, ko ba ka yarda ba, Sheikh Lawal Triumph babban masoyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, babban masoyin shi ne. Akwai wasu hanyoyi da dama da zaka gane wannan. Ba wai sai kana ƙaunar mutum kana son shi 100% ba. Wani abu na nan common sense ne. Akwai abin da ke zuwa ya faru sai ka ce wannan dai gaskiya ne. Akwai wani abin da zai zo kuma sai ka yi gadama kan shi. Akwai wani abu na nan da an gaya maka ya kamata ka sani. Aka ce maka babban masoyi manzo Allah ne, wannan ya kamata ka sani straight. Domin yau saƙon da manzo Allah ya zo da shi, shi malamin yake karatu yake yadawa. Abin da aka rawaito aka ce manzo Allah ya ce aji, ya ce haka yake, shi yake sayawa ya zo ya karantar.
Ba zance wani ƙwallo ke zuwa zauna ya ce zai karanta ko zai yada ba. To kagan masoyi manzo Allah ne. Wani kuma na nan shi bai wannan aikin da bai yada abin ko guda, bai yada, bai komai, amma shi zai ce maka shi ne masoyi manzo Allah da wanda ke saya kuma da ƙarfin shi yana yada magana manzo Allah ne, sai ce maka babban makiyi manzo Allah ne. Hankali na doka. Yana wasu suna magana ba su auna maganan nau. Kaga wani daga arewa zai sha fura ya cici wani alewa, ka gan bakin shi wani lokaci ya yi ja kamar ya sa abin ga matan nan, ya buɗe baki kawai, ai wannan babban makiyi manzo Allah ne. Shi kuwa ba abin da yake yi, amma wanda zai ce maka makiyi manzo Allah nan, shi dare da rana kuma yana bincike maganan manzo Allah domin ya zo yada, domin ya zo fadakar, ya zo ya tunatar da mutane kan maganganun nan. Shi wani zai buɗe baki ko da yana da saɓani da mai shi, ya ce maka makiyi manzo Allah ne, shi ka kuma ka yadda, domin an mai da kai agwagwa, sai ka yadda. Haba, sai ka yadda. Ya kamata ka san kamar ga games ne wannan, hankali bai duka, wato shirme ne. Magana ya zama loose bakin mutane. Wani babban makiyi manzo Allah ne, wani wato ya zama abin wasa ko wai tashi. Wasu mutane ma da yake suna ban dariya da kuma tausayi, she ka gan su suka ce, in suka ce wani makiyi manzo Allah ne, she su ce wai, she su kara wallahi kai. Inda za ka gane kamar me shin nan musuluncin da ake muna wazi mu gane shi bai fahimci komai ba. Domin kalman wallahi nan kalma ne da yake babban kalma ne da in ka dibiya ma magana, to ya kamata maganan nan ba shakka ma cikin sam. Ce sa in Allah zai bi kan wannan rantsuwan nan da wasu suke yi da wallahi da dukkan su ya musu bulale kona su jahannam. Domin wannan maganan wawanci ne da mutum za ka yi kai ka sa wallahi kai 100%. Ha, wannan wallahi nan da za ka sa nan yana kafin ka samu ka sa wurin nan kuma ka samu tabbas 100% cikin wannan maganan ga, ya kamata a yi maka wahiyu, ya kamata wahi ya sauko maka. To kai waye sauko maka wannan wahayi? Ya kake ka duba malamin da ke wa'azi dare da rana, ke yada saƙon musulunci, bayanatin manzan Allah, sai ka zo ka ce mishi wai shi makiyin manzan Allah, kuma sai ka rantsuwa kai. Hakan kwa doka kun doki addini na kaman wasa ne, kaman games ne. An baka wannan ire-ire wannan mutanen ga kai da kake da zurfin tunani suna make sense. Sun mai abin nan very cheap, very common. Ka duba wani malamin da yake ka san abin da yake yi, yana yada musulunci ne, abin da Allah ya fahimtar da shi gaskiya shi sai kai yana bugawa. Amma duk da wannan sai ka zo ka mishi wannan abin nan. To gashi kun zo kun yi te yanzu duniya gaskiya bayyana, ko ya gan kaman ba shi kirkiro wannan kalman ba, ko ya gan kaman standard version na wato Sahih Buhari na duk duniya akwai wannan kalmar nan na kwarkwatan nan yana ciki. To yanzu za ku zo ku ce wai shi ya kirkiro faɗi. Gashi ku duba, gashi na wurin nan, standard version ne, Sahih Buhari book 2788, hadith number 2789. Gashi ya rubuta, gashi nan. Shi duk duniyar da kake ka buga, in ka bugan ka gani yanzu ga waɗanda suka suna maka kariya kamar shi ya je kirkiro nan, yanzu ya suka mai da kai, sun so su mai da kai agwagwa ne. To ce musu kamar kai ba agwagwa ba ne, ba duba ka cikin wani laka kuma ka je kana wasan laka laka ciki. Da sun kama ka sun riga ka cikin laka, shi ka toma kana da fuka-fuki, yi amfani da fuka-fukinka shi ka yi fa ka avoid, ba ka shiga cikin lakan ba. Amma a kama ka kuma ga ka da fuka-fuki kuma sai ka faɗi bulum cikin lakan ka kana ta haka. Ga abin nan karara nan, wannan hadisi wato Sahih al-Buhari book 2788, hadith number 2789, ya ce Allah's messenger used to visit Ummu Haram bint Milhan, who would offer him meals. Shi ya ce Ummul Haram was the wife of Ubada bin As-Samit. Allah's messenger once visited her and she provided him with food and started looking for lies in his head. Wai manzon Allah yakan ziyaran wato Ummu Haram diyan Milhan, takan kuma bashi ta bashi abinci. Wani rana sai ya ce Ummu Haram wato matan wato Ubada bin As-Samit, wai matan shi ne. She hadisin ya ci gaba ya ce wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani rana, wani lokaci ya ziyarce ta, she ta ba shi abinci, shi ta kuma ta fara binciken kwarkwata a kan shi. Wannan hadis kenan, Standard Version, Sahih al-Bukhari, book 2788, hadith number 2789. To yanzu wanda ya zo ce maka kaman Sheikh Lawal ya je kirkiro maganan nan, yayi mai da kai yanzu? Kaga ya yaudare ka. Ka gani? Shi yasa in abu ya zo mutum kana bincike, kana samun lokaci ka kwanta da hankalinka ka yi bincike abin nan. To in ka zo ka ce kai ba ka yarda da hadisin ba, kaza kaza kaza, to kai ka faɗi haka nan. Amma akwai ko babu standard version na an yi amfani da wannan kalman, an yi bayani, an sa kalman kwarkwatan nan ciki ko babu? Yana nan Sahih Buhari standard version gashi nan. Isa nan Cable FM ba haka haka, in abin ya bayyana kuma aka za a zo a presenting shi karara, ba wani wanga ciki. Wasu mutane da dama kuma sun rubuto ta Cable FM suna addu'a, suna godiya, suka ce wai gaske ba su taba gan wannan ba, yanzu suka gani. Kuma suka ce farko sun yadda da aka ce kamar shi ya je kirkiro wannan fahimta, e danganta ga manzan Allah, ya zo jinjina mishi, ce wai manzan Allah shi kaza shi kaza, yana da wasu yin tsamani shi ya zai faɗi wannan abin, amma bai zo ya yi wannan ba. Yanzu sun gane kara kamar hadisi ne wanda yake gashi nan, kuma haka kuma aka fassara shi standard version Sahih Buhari. Duk duniya wanda na gwada muku, inda kake duniya ka buga kan Google ka sa wannan hadisi. Na baka shi sauƙi domin kaka je littafi ne mai faɗi, shi yasa in ka tafi kawai shi ka sa wato namban hadisin nan, littafin hadisin, shi ka sa 2788. To namban littafin ke, namban hadisin kuma shi ka sa 27, shi ka sa 8 da 9, shi ka buga. To shi ka karanta Sahih Buhari da in ka sa haka nan ka gan kamar ba maganan Sheikh Lawal ba ne. To nan kaga shi ka yi abin da ya dace, shi ka yi adalci, shi ka yi adalci. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawa mu right here on Cable FM. Until wannan lokaci, suna na Fuad Umar, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.